Sautin da ke laɓe a bayan harafin I. Kar a manta, A, B, C, D, E, F, G, H, I, wannan shine harafin I. To, sautin da ke laɓe a bayan harafin I shine sautin E, sautin E, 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 E. A faɗa in ji. E, E, E. A faɗa in ji. E, E, E. Examples, wato misalan kalmomin da, ga misalan kalmomin da suke ɗauke da sautin harafin E. Akwai, gashi nan, kowanne kuma inda E ɗin take, sautin E ɗin yake, na ja masa layi da jan abin rubutu. Ink, ink, fish, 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 sit, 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 ink, fish, sit, ink, fish, sit, ink, fish, sit. A faɗa in ji. Ink, fish, sit. Again, ink, fish, sit. To, da yake tare muke koya, kai ma ka karanta wannan jimlar sau 12, sannan ka fassara min ita, kuma ka rubuta ta sau 12 a littafi, ka ɗau hotonta akan takarda ka rubuto min dan ya zamanto na duba ma abinda baka gane fassara ba. Idan muka shiga aji sai ka tambaya. Sannan kuma ka yi irin wannan jimlar da waɗannan kalmomin guda uku, ita ma jimla ƙwaya ɗaya da wannan kalmomin guda uku. Sit and write with ink. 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 A ƙarshe, kar ka manta da cewa English ba wahala.